Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu kowaye shi duk wanda bai girmama dattijo mai furfura da mahaddacin Alqur'ani. Waɗannan biyu in dai baka girmama su, to baka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu tare da shi. Ka ga mutum dattijo da furfura a tare da shi, baka girmama shi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi. Na biyu ya ce wanda ka ga mahaddacin Qur'ani, ma'abocin Qur'ani, baka girmama shi ba, to baka tare da Annabi. Shi yasa da wannan muke kira ga musamman waɗanda Allah ya ba su kumban susa da ma wanda za su iya haɗuwa su taho mu gama, kai kawo ni in kawo. Ya kamata masu muku hidima a masallatai, ko ba a Ramadana ba, ko ba a Ramadana ba, ballantana a Ramadan, wallahi kamata ya koyi musu cefanen da har bayan sallah ba za su nemi komai ba. Wanda zai zo kira maka sallah so 5 a rana, so 5 a rana, malam, ko aikin duniya ka ɗauke shi dai ya cika maka wannan alkawarin, ai bai kamata ka manta da shi. Ya kamata yadda gwamnati take ma ma'aikatanta fansho da garatuti, to wuraren ibadu ya kamata a kula da irin waɗannan mutane a yi musu haka. Masu gadin makabartu ga sunan, ya ga mutum tun da ƙuruciyan shi da an rasuwa shi ake kira. Wani ƙarfe 3n dare za a kira shi, ƙarfe 3n dare a fitar da shi ya je ya fara haƙin kabari tun bayan asubahi, amma bai da abin da ya shi za su sha koko da kosai da safiya a gidansa. Kuma ana zuwa wurin ka gama sa ɗanyen boyal da manyan motoci, don aka wai sai dai a sa hula a tarwatsa ya tafi a haka. Yau da zai ja da baya ce ba zai yi ba, ba wanda zai iya cikin mutane, ba wanda zai iya. To kaga wannan yana daga cikin mutunta addini, mutunta masu addinin.